1446 bayan hijira ta fiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 23 ga watan Fabrairu 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a dukkanin ƙananan hukumomi 30 na jihar Osun. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar a cikin jihar Osun mai suna Osiyar wato Hashim shi ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai a jiya. Hukumar dai ta yi watsi da gargaɗi da 'yan sanda da kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Latif suka yi dangane da ɗage zaɓen. Ya dai dogar ne da hukuncin da wata babbar kotun jihar Osun da ke zamanta a Ilesha ta yanke, wadda ta umarci hukumar zaɓen ta gudanar da zaɓen shugabanni da kansuloli na ƙananan hukumomi 30 a jihar ta Osun. Shi kwaɗin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen 2003 da ya gabata, Peter Obi, ya bayyana cewa bai nuna wata alamar buƙatar idonsa a rufe yake ba domin sanya shugabannin jam'iyyar su amanna cewa yana adin a bashi kulawa ta musamman a kan batun tikitin takara na shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Obi dai ya yi magana ne ta bakin mai taimaka masa a cikin yaɗa labarai Ibrahim Umar. Wannan da yana zuwa ne a wata zantawa da aka yi da shi a kwanan nan, inda sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Labour Obiora Ifoh ya musanta cewar jam'iyyar na shirin tsayar da Peter Obi da gwamnan jihar Abia Alex Otti a matsayin waɗanda za a ba su takara a zaɓe mai zuwa. Hakan da yana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da ɓangaren sakataren labarai na jam'iyyar na ƙasa a Bayomi a Barambi ya bayyana cewar jam'iyyar Labour za ta tsayar da tsohon gwamnan jihar ta Anambra domin fafatawa da shugaban ƙasa Tinubu a zaɓen shekarar 2027. To hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da Ege a wata zantawa da aka yi da shi ya bayyana cewa ko da a shekarar wato daidai lokacin da wani mamba a kwamitin zartaswa na jam'iyyar PDP Diran Adeyemi, wanda kuma wani jigo a jam'iyyar Labour mai suna Anselm Arebe, suka yi gargaɗin cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a kan ya haƙura da burin tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027. Adeyemi dai da kuma Arebe din sun bayyana cewa ya kamata a bar kudu ta yi mulki tsawon shekara 8, inda suke nuni da cewa ba lallai ba ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zama shine shugaban ƙasa a zaɓen 2027 mai zuwa. Ran dai a wata zantawa da aka yi da shi ya bayyana cewa ko a shekarar 2023 bai kamata a ce Atiku ne ya tsaya takarar shugaban ƙasa ba, domin lokaci ne na yankin kudu. Ya kuma buƙaci Atiku Abubakar akan ya haƙura da burinsa, inda ya ƙara da cewa da zarar tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya gaza bayyana muradinsa a zaɓen 2027, to za a kawo ƙarshen rikici da takaddamar cikin gida da ke faruwa a jam'iyyar PDP. To su ko gamayyar ƙungiyoyin farar hula a jihar Kano sun yi Allah wadai da naɗin da aka yi wa kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Kumar Ibrahim Abdullahi Waiya a matsayin shugaban kwamitin kula da kungiyoyi masu zaman kansu a jihar ta Kano. Da yake jagorantar wurin taron manema labarai a jiya, tsohon shugaban gamayyar ƙungiyoyin na farar hula Bala Gudu wato Bala Guduwama ya buƙaci a gaggauta rusa kwamitin, yana mai bayyana cewar matakin bai dace ba. Kazalika dai Gaduwama ya ƙara da cewar naɗin na Wayya ya haifar da damuwa matuƙa dangane da manufofi na kwamitin da kuma ƙudurin gwamnatin jihar Kano na tabbatar da gaskiya. A cewarsa dai shekaru 7 da bayyaye a matsayin shugaban wucin gadi ba tare da gudanar da zaɓe ba sun kasance ababen ƙalubale.
Game da shekara 7 da yana gudanar da shugabanci, ya ƙi ya ba da takardu da suke da muhimmanci wanda idan wani ya sauka daga mulki ko a gwamnati ne, wani zai karɓa, zai samu cikakken bayanai ya bashi a rubuce. Ya ƙi ba da bayanai game da asusun da wannan ƙungiyoyin suke da shi. To mutumin da yake da irin wannan shi za ka ɗauko ka sa a kwamiti, ka ba shugabancin wannan kwamiti ɗin, ka ce zaga ije ya lalibi ƙungiyoyin nan, ya bincike su, ya ga yadda suke gudanar da abubuwansu. In ya ga ba sa yi kamar yadda ya dace, ya rufe su. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, muna yi gwamnatin su kyakkyawan zato. Ƙungiyoyin a shirye suke su haɗa kai a yi aiki da zai ciyar da Kano gaba.
To har yanzu dai a jihar ta Kano, kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya gudanar da wani gagarumin rangadi kan muhimman ayyuka da ake gudanarwa a sassa daban-daban. Sanarwar da jami'ar hulɗa da jama'a ta ma'aikatar, Sa'adatu Suleiman, ta sanya wa hannu ta bayyana cewa ayyukan da aka duba sun haɗar da gadar Sheikh Jafar da ake titina a ƙaramar hukumar Madobi da kasuwar Kwankwaso da ke lambar Madobi. Sauran sun haɗar da gyaran kwalejin koyon aikin jinya da ke Madobi, da gina gadar Madobi zuwa Kafin Mai Yaƙi, da hanyar Rogo mai tsawon kilomita 5, da kuma titin Rogo zuwa Bari zuwa Falgore zuwa yankin Mahangi. Haka zalika, kwamishinan na ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya bayyana jin daɗinsa kan ayyukan da ake gudanarwa a sassa daban-daban, tare da ƙudurin cewa gwamnatin jihar Kano ta samar da ingantattun ababen more rayuwa da suka dace da bukatun jama'a. Tarin kuwa rahotanni na nuni da cewa kimanin mutane 14 ne suka mutu yayin da waɗansu guda shida suka samu raunuka daban-daban sanadiyar wani mummunan hatsarin mota da ya afku a babbar hanyar tarayya ta Lafai zuwa yankin Bida. Kwamishinan hukumar kiyaye afkuwar haɗura na tarayya rashin jihar Neja mai su wato ya ci ne tabbatar da hakan a wata sanarwa da aka fitar, inda ya danganta hatsarin da gudun wuce sa'a da kuma waɗansu ganganci da ake zargin cewa direbobi na yi a kan titunan. Hatsarin, wanda ya afku da ƙarfe 10:55 na safiyar jiya tsakanin yankin Kusoge da kuma yankin Nami, ya haɗa da wata motar bas Toyota Hiace da ta taso daga yankin Mina zuwa yankin Aigi da wata motar ɗaukar mai wato ƙirar DAF wadda ta taso daga Lagos zuwa Kaduna. A cewar rahoton da hukumar kiyaye akwai haɗarin ta ƙasa, direban motar ƙirar Toyota Hiace a ƙoƙarin da yake na wuce babbar motar da take mugun gudu, nan take motar ta kife. To ana shan labaran da daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran kai tsaye daga ko ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, yayin da agogo ke cewa ƙarfe 6 da minti 8 a garin Gasgainu da ke ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano, tarayyar Najeriya. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraron labaran daga ko'ina a faɗin duniya. Kuma yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Isra'ila ta jinkirta sakin fursunonin Falastinawa sama da su 600 da ta amince da za a sako su a jiya, bayan da Hamas ta yi garkuwa da waɗansu 'yan Isra'ila guda shida. Ofishin Firaministan ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa an samu tsaiko ne saboda keta yarjejeniya ta zagaita buɗe wuta da ƙungiyar wato ta Falastinawa ta yi. Ofishin Firaminista dai Benjamin Netanyahu ya faɗa da sanyin safiyar yau cewar za a jinkirta sakin mutanen da aka yi garkuwa da su har sai an tabbatar da sakin mutane da wato sai an sakin da sanar da sakin mutanen Isra'ila ga baki ɗayansu, da kuma ba tare da wulaƙanta su ba, ba tare da wani sharaɗi ba. Mutane guda shida da aka yi garkuwa da su ɗin a zirin Gaza ranar Asabar su ne dai ƙarshe da Isra'ila aka tabbatar da cewar na Isra'ila an yi garkuwa da su, yayin da kuma sauran mutanen Falasɗinawa aka shirya sakin su a ƙarƙashin yarjejeniyar farko don tabbatar da ganin cewa an samu ɗorewar tsagaita buɗe wuta a Gaza.
Global World Travel and Tours Limited kuma mun san muhimmancin bukatunku na tafiye-tafiye, shi yasa ba za mu taɓa sakaci da burinku ba a kowane yanayi, tun daga mallakar tikiti ko visa zuwa hajji da umara, musamman a watan Ramadana da sauran watannin musulunci masu falala. Alaƙa da mu shine tafiya da gwani, mu kammala muku komai cikin ƙanƙanin lokaci. A shawagin ku na cinikayya, kasuwanci ko fita karatu da ƙarin ilimi, muna muku hidimar jirage, masaukai da shawarwari mafi dacewa. Elite Global World Travel and Tours Limited, mun daɗe muna yi, kuma abokan hulɗarmu kullum sai san barka. Domin haka ku tuntuɓe mu a yau ku cimma burin tafiye-tafiye nan nan kusa da nan gaba. Farawa daga yanzu, muna nan a lamba 335 Suite 3, daura da Fidelity Bank, kan titin Gidan Zoo a garin Kano. Lambar waya 09068888898 da 08066111988, ko ku biyo mu ta shafukan sada zumunta. Elite Global World Travel and Tours.
Tours Limited, ƙudurinmu isa da saukar ku lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta tallafa wa harkokin kasuwanci da suke ɓangaren hada-hadar kuɗi da kuma fasaha da za suke sauƙaƙa hada-hadar kuɗin a faɗin ƙasar nan, tare da tabbatar da cewa an samar da manyan gine-gine da za su tallafa wa bunƙasa ɓangaren domin samar da sauƙi ga 'yan Najeriya da faɗin Afirka baki ɗaya. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi wata tawaga ta waɗansu jami'ai a can babban birnin tarayya Abuja kan abin da ya shafi harkokin fasaha ta hada-hadar kuɗi wadda take sauƙaƙawa tare da bunƙasa hada-hadar kuɗin da kuma tafiya da zamani a duniya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu dai ya tabbatar da cewa ƙofa a buɗe take da gwamnatin Najeriya don yin hada-hadar kasuwanci, kamar yadda shugaban ƙasa ya tabbatar da cewar gwamnatin tasa ba za ta ƙyale dukkanin wata ƙofa ba tare da jin amfana da damammakin da ke akwai ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi rashin nasara da ci 1-0 a hannun West Ham United a wasan mako na 26 na gasar Premier da suka fafata a jiya Asabar a filin wasa na Emirates. West Ham United dai ta ci ƙwallonta ta hannun ɗan wasa Jarrod a dab da za su tafi hutun rabin lokaci. Haka suka ci gaba da har zagaye na biyu, wato ba tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta zare ƙwallon ba. Arsenal dai ta je ta doke West Ham United 5-2 a wasan farko na bana a babbar gasar wato da suka fafata ta Premier ta ƙasar Ingila a ranar 30 ga watan Nuwambar shekarar 2024 da ta gabata. Tun kafin karawar dai ta jiya Asabar, Arsenal ta yi nasara guda biyu a kan West Ham United da cin ƙwallo 11 kenan jimilla. Gwamnatin kuma ta doke West Ham United har karo 37.
Labaran abubuwan da suka faru.
Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Da farko an ji cewa an ayyana jam'iyyar PDP a matsayin wadda ta yi nasara a dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da kansuloli yayin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 30 da aka gudana a jihar Osun. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula a jihar Kano sun kalubalanci naɗin Wayya a matsayin wanda zai shugabanci kwamitin tattara bayanai kan ƙungiyoyi masu zaman kansu a Kano. Mutane 14 ne suka mutu yayin da wata tankar mai ta yi karo da wata motar bas a can jihar Niger. A ƙetare an ji yadda Isra'ila ta jinkirta sakin fursunonin Falasɗinawa guda 620, al'amarin da yake kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Kowa da haɓarsa yake tagumi, kowa da haɓarsa yake tagumi, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da kirkida zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.